Matasa da siyasa.
Mai sauraro, Assalamu alaikum. Ahmad Rabiu Jain ne ke muku sallama ta cikin shirin Matasa da Siyasa. Shirin da kan nazarci al'amuran matasa baki ɗaya. Kuma za ku iya sauraron mu kai tsaye a shafinmu na intanet www.dalafmkano.com ko ta shafinmu na YouTube tare da bayyana ra'ayoyinku a shafinmu na Facebook, wato Dala FM Kano. A cikin shirin na wannan mako, za mu je matsayar masu buƙata ta musamman kan harkokin siyasar wannan lokaci. Haka kuma, za mu ɗora a tattaunawarmu da zauren matasa na jihar Kano. Shin ko matasan wannan lokaci sun shirya shiga lamuran siyasa a dama da su? Za mu ji a cikin shirin. To madalla, har yanzu dai al'amuran siyasa na ci gaba da ɗaukar sabon salo, musamman wajen tafikar da harkokin jam'iyyu, wanda ake ganin su ne tsanin da ake takawa wajen zama kan kujerar madafun iko. Sai dai kuma wani babban ƙalubale shine yadda wasu daga cikin waɗancan jam'iyyu kan yi watsi da harkokin matasa, duk da cewa ana ganin matasan na da rawar da za su taka wajen kawo wa demokradiyya ci gaba, wanda har ta kai ga tabbatar da shugabanci na gari. Ko da dai a lokuta da dama akan zargi matasan da nokewa wajen gaza shiga cikin al'amuran siyasar, to amma yanzu wasu ƙungiyoyin matasan za a iya cewa sun yunƙuro domin shiga a dama da su, alabashi hakan ta kasance wani tsani wajen tabbatar da shugabanci na gari a tsakanin al'umma. A zantawar shirin Matasa da Siyasa da guda cikin masu rajin kawo sauyi a cikin al'amuran mulki, wato Comrade Adamu Aminu Sharaɗa, ya ce ya zama wajibi matasa su farka.
Za mu iya cewa mu matasa an bar mu a baya, ko kuma in ce mun naɗe hannayenmu mun koma muna bin wasu daga cikin waɗanda ma muna ganin ba su cancanta a dama da su a cikin harka ta shugabanci ba, musamman a wannan ƙasa ta mu Najeriya, wanda alhamdulillah dukkanin wata gudunmawa da ci gaban da ake gani musamman a cikin al'umma wanda muke cikin unguwanninmu da mazaɓinmu, tun daga kan mazaɓinmu, ƙananan hukumomi, jiha da ƙasa baki ɗaya, ana ganin duk matasa ne suke kawo irin waɗannan ci gaban, ko kuma in ce ta gomashi a cikin al'umma. To amma me yasa ba za mu iya faɗaɗa tunaninmu mu fito a dama da mu a cikin harkar da ta shafi siyasa ba, wanda a nan ne za mu fi samun damammaki wajen mun taimaki ƙannenmu, yayyenmu, iyayenmu da al'umma baki ɗaya?
Tunda shi dama magana ake ta al'umma baki ɗaya, ba iya ɗan wani ɓangare ba.
Gaskiya ne, wannan shine daman batu.
To amma mafi yawa ana ganin kamar su matasan su ma su ne suke janye jikinsu daga shiga cikin al'amuran.
Eh, alhamdulillah, ni a fahimta ta wannan ba shi ba ne ba. Yawanci muna janye jikinmu ne, muna ganin kamar abu ne mai wuya yau a zo a ce gashi matashi ya samu wannan dama, wanda kuma ni ba shine lissafin da ya kamata mu ringa yi ba. Mu ajiye dukkanin wasu magana ta jam'iyya ta siyasa ko wani abu, mu duba nagarta, mu duba cancanta, mu ma mu je wannan wajen mu fito mu nema. Idan muka nema kuma muka sa ikilasi a ciki, sannan kuma al'umma na unguwanninmu da ƙananan hukumomi suna ganin irin tagomashin da muke kawo al'ummar mu tun a ƙasa, to me yasa ba za su ba mu wannan dama ba?
Wato dai hakan ita ce kamar ɗaura ɗan ba.
Gaskiya wannan shine ɗaura ɗan ba, tunda idan ka duba a cikin unguwanni da akwai ƙungiyoyi na matasa, akwai ƙungiyoyi na ɗalibai da makamantansu, dukkanin waɗannan damammaki da ake samo al'umma duk ana samu ne ta sanadiyar wannan ƙungiyoyi. Kuma ta wannan ƙungiyoyi mutum zai iya samun duk wani abin da bai taɓa tunani ba a nan gaba a rayuwarsa. Ba wai mu tsaya muna yi wa yanzu 'yan siyasa bambaɗanci ko maula, ko kuma muna amfani da social media musamman kamar kafafen yaɗa labarai muna watsa abin da ba shi kenan ba. Wannan ba shine amfanin matashi ba, shine tunanin da ya kamata mu sa a gaba ba. Kamata ya mu fito mu ma a fafata da mu, mu zo kuma mu addu'a, mu ci gaba da taimakon al'umma tun yanzu har zuwa kuma mu kai ga gaci, nan ma kuma mu ɗaura.
Yanzu za a iya cewa anya matasan sun shirya su shigo a dama da su harkokin siyasa?
Eh to gaskiya dai matasa dai yanzu sun shirya. Domin idan ka duba ko a baya lokacin da shugabannin baya su ma suka samar da abin da aka samu a wannan ƙasa ta mu Najeriya, lokacin su ma suna kan wannan mataki na matasa.
To me yasa mu kuma yanzu za mu ringa yin wani tunani, ko kuma su kuma shugabannin da suke kai su ne suke mana wannan tunanin na ba za mu iya ba ne ba, ko kuma yaya? Shine ni ma tambayar da zan wullawa masu sauraron mu a wannan lokaci. Amma matasa a wannan lokaci a shirye suke, kuma sun shirya dukkan wani gudunmawa, za a fito za a shiga, kuma insha Allah za a samu nasara domin ci gaban al'ummar mu baki ɗaya.
Kamar wani irin hange kake gani idan matasa sun samu madafun iko?
Wannan ba abu ne boyayyen abu tun da ko akan yanzu harkar gwagwarmaya idan muka duba ƙungiyoyi da muke da su a cikin unguwanni da makamantansu, za a iya ganin ribar da wannan ƙungiyoyin suka samu ga al'umma, musamman harkar ɗalibai. Za ka ga matashi ɗan uwanka ɗalibi, amma kuma ya shiga ya fita ya samu maka abin da zaka je ka biya kuɗin makaranta domin inganta rayuwarka. Zaka ga ɗalibi ɗan uwanka ɗalibi ko kuma matashi ya ji ya sama maka wata sana'a, imma a gwamnatance, imma harkar zan iya cewa kamar kamfanin yau da rayuwa baki ɗaya.
Yanayin ita kanta rayuwar da sauransu.
Kuma muna jan hankalin ƴan uwa da mu daina, ba zan daina faɗa wannan ba, mu daina irin wannan siyasar bambaɗanci. Mu muke da rayuwa a nan gaba, kuma mu muke da abin da su waɗancan ba za su iya yi mana ba, domin mu ma mu tsaya mu taimaki kanmu, mu taimaki ƙannanmu da yayyanmu da al'umma baki ɗaya. Shi yasa nake ganin yanzu wannan lokaci na matasa ne, musamman shekarar 2023 da za a shiga idan Allah ya kai mu da rai da lafiya, matasa su fito su ma su shiga harka ta siyasa domin ƙara samun tagomashi a cikin abin da ya shafi siyasa ƙasa da kuma taimakon al'umma baki ɗaya.
Ana ta maganar cewa kowace siyasa akwai ubangida da dai sauransu wanda zai tsaya ma da sauransu. Anya kana ganin hakan watakila ba zai ƙara sarewa matasan gwiwa ba?
Harkar ubangida da akwai ta, amma wannan ne a gani na ba shi ba ne ba. Yanayin mu'amalar da kake da ita a ƙasa ita ce za ta kai ka matakin sama. Idan ba ka da mu'amala tun a ƙasa sannan kana da ubangida, ba da laifa ka samu abin da kake tunani. Amma idan kana da mu'amala, kana shiga dukkanin wasu al'amura na community services, musamman abin da ya shafi harkar al'umma da unguwa tun daga ƙasa, to insha Allah shi ma ubangidan shi ma zai fito ne da gaske, domin yana ganin eh tabbas idan aka fito ba za a zo a samu wata matsala ba ko kuma a zo a yi wahalar tallata ka. Amma idan kana da ubangida kai kuma baka da kyakkyawan mu'amala a ƙasa, to me aka kenan? To ka kamar an tura tarmi ne.
Baka jin cewa misali tunda ana ta maganar shugabanci shugabanci, waɗanda suka yi shugabanci a baya ko waɗanda suka yi gwagwarmayar karɓo yanci da dai sauransu, da waɗanda ake ganin su ne suka ciyar da ƙasar gaba, har yanzu dai kusan su ne suke wannan. Baka jin wala Allah ko sun kira matasan ko sun nemi matasan sun gwada sun gwada sun ga abin ba zai yi ba ne, shi yasa har yanzu su ne suke ci gaba da abubuwa?
Eh, ka san shi zaƙin mulki haka yake. Idan ana cikin gwamnati to dole a ringa faɗa haka. Amma ni a tunanina ba wannan ba ne ba, wanda su tun suna kan samartaka su ma suka samar da abin da suka sama. Wanda idan mutum yanzu ya shekara 10 kaza misali yana cikin gwamnati, wataƙila a shekararsa ta farko da ta biyu a nan zai samu abin da ya samar, amma ragowar shekarar dukkan nan wasu abubuwa ladan gaba yake yi, amma ba wani abubuwa yake kawowa na ci gaban al'umma ba da makamantansu. Mu kuma muna ganin yanzu mu muke da dama, su ma waɗancan da suka samar da duk wasu al'amura su ma suna kan shekaru da suke na samartaka ne.
Kuna ganin yanzu misali matasa sun shirya kenan ana ka ganin?
Eh, gaskiya ni a nawa tunanin matasa a shirye suke, kuma ina ƙara jan hankali ga su matasa da su fito kuma a tsaya a duba cancanta, a duba wane ne idan mun tura shi zai taimaki al'ummarsa sannan kuma zai kawo abin da ake da buƙata.
Arewawa kun zarce gasa, zaman kashe wando ba halal ba iye. Samari ina kiran samari iye, zaman banza ba fa'ida ba iye. Samari, samari, samari iye. Samari, samari, samari. Da sunan Allah mai kashewa, Allah mai yarda so, Allah san bai gaza ba.
Duka dai kan wannan gaba, shi ma shugaban ƙungiyar wayar da kan matasa ta ƙasa, wato Comrade Bilyaminu Muhammad Abubakar, ya yi tsokaci.
Wato kusan 'yan uwana matasa, wannan lokaci ne da ya kamata hankalin mu ya dawo jikinmu, mu kalli wahalar da muka sha a baya da wadda muke sha a yanzu da kuma wadda za ta iya zuwa mana nan gaba. Domin kusan kullum matsalar dai tamu tana nan wadda muka sani ita ce ta rashin ingantaccen ilimi, tsaro da dukkan wasu abubuwa da suka shafi inganta rayuwarmu, balantana mu zauna lafiya. Don haka Ni ina ganin lokaci yayi, musamman inda muka yi wa Allah subhanahu wata'ala godiya, muna da manya-manyan mutane da manya-manyan ƙungiyoyi da suke da kishin ƙasa Najeriya. Yanzu fa mun wuce lokacin da za a ce wai wannan lokaci ne na ɗaukan wata jam'iyya ko wani abu. A'a, mu zo mu ɗauki tunanin yaya za a yi mu raya ƙasar mu Najeriya, mu ɗauko soyayyar Najeriya mu sa a ranmu, mu yi tunanin matsalar da muka baro daga baya. In fa muka zauna a haka, to ita fa za mu ci gaba da zama a ciki har nan da lokacin da kuma Allah ne kaɗai ya san wannan lokacin.
Yanzu ana ka ganin ga misali, me ya kamata matasan su yi wajen ganin sun tunkari waɗancan ƙalubale?
Alhamdulillah, na ɗaya shine akwai tsare-tsare da muka fitar da shi, musamman ƙungiyarmu. A wannan tsari shine ka zauna ka yi nazari akan shin wai waye jagoranka, wane ne jagora na, tun daga matakin ciyaman har zuwa gwamnanka misali, irin su sanad ɗinka da ma shugaban ƙasanka misali, ka kalle su ga shin wai wani aiki suke gudanar maka a yankinka da kake, wanda zai sa ka more rayuwarka kuma zai sa ka samu kwanciyar hankali a ciki. Matukar dai ba mu zo mun yi wannan tunanin ba, to fa kar mu manta ba za mu samu canjin da muke buƙata ba, musamman a yanzu.
Wannan ta sa ku kuka ɗaura ɗamara kenan yanzu kuma kuna buƙatar gyara ko tabbatar da shugabanci na gari.
Gaskiya wannan shine dama matakin mu na farko, shine mu dai na farko mun yadda cewa siyasar kuɗi, ko ka zo ka ba mu kuɗi don mu zaɓe ka, mun ajiye ta wannan a gefe. Wannan ta riga ta zama tsohon labari. Yanzu abin da muka ɗauka a ranmu shine matsalar mu za mu kalla, kuma za mu zo mu da kanmu ma za mu yi ƙoƙari mu sa kuɗin mu don mu je mu gudanar da yanda za mu yi mu zaɓo shugaba na gari wanda zai zo ya jagoranta yanayin rayuwarmu.
A nan gaba za mu ji matsayar masu buƙata ta musamman kan sha'anin siyasar wannan lokaci. Amma yanzu bari mu ɗora kan tattaunawar mu da shugaban majalisar matasa ta jihar Kano, wato Comrade Murtala Muhammad, kan sha'anin matasa.
Dan ka ɗauki ɓangaren ilimi, akwai jihohin da a arewacin Najeriya yau karatu matashi bai ma isa ya je karatu ba, ballantana har in yayi karatun ya zo ya gane menene daidai ko menene ba daidai ba, ko kuma me ya kamata a gyara ko menene bai kamata a gyara ba. Karatun kansa ka zo kai karatun ma ka gane ina ake so a dosa, abin ya fi ƙarfinka. Daga 30,000 da wani abu yau zaka ji ana magana 150,000. Wanda yake da 'ya'ya matasa uku, shi da su ma ya gagare shi, ballantana ya biya kuɗin da za su je su ilimi su zo su gane kansu, su ga me ya kamata su yi, me ya kamata ba su yi ba.
A kusan a ce a wannan gabar da kai magana na ilimi, watakila a iya cewa tunda magana ake yi ta siyasa don ci gaban ƙasa. Shin baka ganin matasan su ma kansu akwai wani rauni tare da su wajen ganin cewa ba su da hoɓɓasa a cikin zuciyarsu na shiga al'amarin da ya shafi siyasa domin su kawo nasu irin ci gaban? Sun fi zama ci ma zaune kamar yadda aka ringa yin magana a baya, su kasance cewa wani ya musu yaƙin in an zo raba ganimar su kawai su ci ganima.
To a nan idan ka kalla, wato akwai su matasan kansu, idan ana magana matasan sun kai kala biyu ne. Akwai matasa, wato matasa 'yan boko. Idan na ce matasa 'yan boko, wanda ba 'yan boko ba matasa ku yi min haƙuri. Abin da nake nufi a nan shine zaka tarar matasa 'yan jami'a, abin da zai ɗaure maka kai ya baka mamaki, waɗanda suke jami'o'i da waɗanda suke kwalejoji da polytechnics a wannan ƙasar tamu su suke aikin zaɓe, su ne APO, su ne agent, su ne presiding officer 1 and 2. Amma abun bakin ciki, ana gama zaɓen da an ba su 40,000 40,000 ton na aikin sun gama amfani. To ya ilahil alami na wannan ba ta sa mi tunani ba, mu ga me ya dace mu zo mu tsaya mu dora ƙasar nan don abubuwa su gyaru. Idan an ce mu zo mu shiga gwamnati mu shiga, in ba an ce kan mu shiga, duk yadda za a yi akwai gudunmuwar da za mu bayar a ciki, mu je mu shiga mu bayar.
A wannan gabar kuma da kai magana, a matsayin ku na ku yan boko, kuma ku ne shugabannin matasa da suke boko nan da suke ƙoƙarin wannan aiki da ka magana kamar agent, presiding officers da sauransu na wayannan abubuwan da ake yin zaɓe. Shin a nan gurin baka ganin cewa akwai wani tunani da ya kamata a ce ku yan bokon kun yi, tunda har za ku iya yin wancan aikin ku tabbatar da an ci zaɓe ko an faɗi a zaɓe, ku kuma ku ce ba za ku yadda ba ku yi wannan aikin har sai an yi muku irin wa'ancan alƙawarurrukan? Duk da ka ce wancan alƙawarin ba doka ba ne, amma dai idan aka yi shi a rubuce, ai yawanci mutane sukan cika alƙawarin da aka yi shi a rubuce fiye da yadda aka yi shi da baki. Me yasa ku yan bokon ba za ku yi participating ko kuma ku saka kanku a cewa lalle kuma ba za ku tabbatar da cewa kun yi wannan aiki ba sai kuna daga cikin waɗanda za a zaɓa?
Gaskiya ne. To akwai wato issue, ko in ce a Hausance wato akwai Abubuwa. A idan ka kalla, an yi doka wadda ake kiranta No Too Young to Run. Idan ka kalli dokan nan ta No Too Young to Run, wato a Hausance zan iya ce maka kamar yaran fassara take dan abuwa. Daga duk wanda aka ce daga shekara 20 da misali abin da ya sama, babu kankanta a wurin gudanar da wato gwamnati. Ma'ana ƙofa ta buɗe, ɗan shekara 21 da 2 da 3 ya zo shi ma ya tsaya a wasu positions, a wasu matakai, shi ma a zaɓe shi yadda ake zaɓe in shekara 60 70. Wanda alhamdulillahi daga 1999 har zuwa 1900 zuwa wani abu, wato ba a taɓa samun damar da aka zo aka ɗauki matashi aka ba shi mukamin gwamnati ba, kai a mukami ko da a jam'iyyance wanda yake ɗan shekara 25 sai ka daidai ɗin nan wanda jam'iyyar PDP ta ba shi youth leader. A ƙwarai da gaske mun ji daɗin wannan abu, kuma muna fata ka daidai zai zo ya tsaya abin da ya kamata, ya yabi yan uwansa matasa da suka san ciwon matasa, domin magana ta gaskiya matashi shine ya san ciwon matasa, da a zo a gabatar da abin da ya kamata. Haka zalika su ma opposition ɗinsu, wato jam'iyyar APC da sauran jam'iyyu, muna fata za a samu youth inclusive ɗin nan kamar yadda nan suka ebo waɗancan matasan su ma a zuba. Duk da na ga wato na karanta a cikin tsarin jam'iyyar wato APC cewa youth leader nan ma kada ya haura shekara 30 da wani abu. Duk da na ji an ce akwai suraren, an ce akwai tsofaffin a ciki. Mu gaskiya ba ma munna. Kowace jam'iyya muna buƙatar wannan tsarin a ebo matasan nan a zuba su, domin su suka san ciwon matasa.
Haka Allah ya so lamarin da ya bar damun ku. Yadda duk ya tsara wani bai isa ya sauya shi ba kuma.
Yanzu kuwa bari mu waiwayi ɓangaren masu buƙata ta musamman domin jin yadda suke kallon tafiyar siyasar wannan lokaci, inda a tattaunawar mu da guda cikin masu lalurar gani, Abubakar Muhammad Mai Shabbabu, ke cewa duk da sun fara karaya, amma dai za su bayar da gudunmawa 100% wajen al'amuran mulkin demokuraɗiyya domin dai tabbatar da shugabanci na gari.
Wannan gangar siyasa da aka buga, duk da a baya an sha tale mu, ina yi farin cikin sanar da al'umma cewa za mu ƙara fitowa a buga da mu, kuma za mu yi ta dagewa har sai mun risku zuwa abin da muke burin ya kai gaci na harkar tafiyar mu ta siyasa, duk da wasu ba sa so su gama a cikin harkar siyasa, amma in Allah ya da muna nan sai inda ya ture buzu natsi. Fatan mu dai kawai al'umma da mun fito, al'umma gari, in mun samu dama na jam'iyyar mun fito, su ma su ba mu goyon baya wajen zaɓar mu.
A baya baya an ga yadda jam'iyya, musamman jam'iyya mai mulki, ta muku wani tagomashi, kuma har ya zuwa wannan lokaci dai ba a ga wani daga cikin ku ya shiga cikin wancan ƙunshi ba. Anya hakan ba zai zama wala Allah ko kuma kamar ba ku shirya ba ne?
Wannan bari wannan magana da Allah shi yawan dila ce, ai abin ne aka yi shi wai kamar gaske, wai dan kola a gona. Ai wannan magana da ka gani kawai an zai, ai kawai an yi ne a matsayin shoyin kawai a nuna duniya cewa ana tare da mu. Amma wannan takara fa mun yi ta, kuma ni ma na yi ta, amma form din ma ce aka kyauta ne, daga baya kuma aka zo aka ce sai ka biya 6,000 da wani abu.
Yanzu gashi an buga gangar siyasa, menene hasashen ku?
Hasashen mu shine za mu fito, muna ganin cewa wannan dama ce tamu, kuma in Allah ya da za mu fito, za mu ba wa jama'a mamakin da ba su taɓa zato ba a siyasar da za a fito wannan karan. Mun daina tsaya muna tura mota tana buɗe mu da hayaki, mu ma fitowa za mu yi a buga da mu, mu tsaya dukkanin matakai, kuma sai mu inda muka ga ya ture wa buzu naɗi.
Idan ana ta maganar takara, baka jin batu ake na wane zai iya, wane zai iya, akwai abubuwa da dama da ake ganin masu buƙata ta musamman suna da kamar tawaya ta wannan ɓangaren. Me kuke hasashe ga misali idan an samu wannan matsayi, irin waɗannan kalubalen ya za ku yi da su?
Da Allah babu wannan, rabu da su, duk mutane ne waɗanda ba su yi ilimi ba suke hangen wannan abubuwan. Ai duk wanda ya kare shi ya kasa. Ba gashi an gaya ma mun fito ba, za ka ji ma ni nan gaba za ka ji takarkarin da mutanen mu za su fito wanda ma ba a taɓa fitowa ba, za ka ji za mu fito, za a buga da mu, kuma duk wata toya da ake gani wallahi za mu iya. Ka je ƙasashen da aka ba mu kulawa sosai ka gani yanda jama'ar mu suka fito, har mataimakin shugaban kasa an samu, har mai tukin jirgin sama an samu, kuma siyasosi za mu dinga tsaya. Yanzu muka fara, ba Jigawan shekarun baya ta ba wa mai gurgu ba ya fito a lokacin Sule Lamido, to mu ma za a gani in Allah da an buɗe majalisa a wannan karnin, kaga da mai buƙata ta musamman ya fito, za kuma ku ga abin da za mu. Kuma fatan mu ga wannan siyasa shine za mu gina abin da ba mu taɓa jama'a za su yi mamakin irin gudunmawar da masu buƙata ta musamman za mu bayar a siyasance, sai sun ce daman ashe da mu suke ɗaukar mutane normal ɗin suke wahalar da su, domin za mu yi abin da jama'a suke so, domin mu muke cikin jama'a muke ganin halin da suke.
Kamar me da me kuke hasashe idan kun samu dama?
Na farko dai babban kalubalen mu yanzu a yanzu shine matasan mu. Matasa babu ayyukan yi, gashi ana ta jefa su cikin harkokin dafan nan.
Babban abin da za mu fara yaƙa na farko shine matasan mu za mu sama musu yanayi mai kyau na ilimin su da harkar sana'o'in su, ba wai su dogara kawai da gwamnati ba, kuma sana'o'in da har zai bayi su bawa wani aiki ko su ɗau nauyin wasu, kuma har gwamnatin ma da za mu kafa ɗin ta zamo ta sami kuɗin shiga ta sanadiyar su. Domin duk inda matashi yanzu yake a faɗin duniya, amfani ake yi da shi wajen samar wa ƙasa arziki, ba wannan harkar da suke kai, hatta harkar da suke kai ta social media za mu sauke al'umma daga kanta. Zai zama to in an hau social media din harka ce ta samun kuɗi da ake yi. Mu ta kan social media ma za mu fi ba da ƙarfi wajen yanda jama'a za su yi harkar kasuwancinsu da za su ɗaukaka, sannan su yi harkar nan ta lafiya da ilimi da titina da wannan tsaron. Kai dai Allah ya ba mu lokaci, za a ga mamaki.
Yanzu menene kiran Abubakar Mai Shabbabu ga masu buƙata ta musamman, musamman masu ra'ayin siyasa?
Abin da nake kira da su shine duk inda daga jin wannan sako na, duk inda kuke, kamar yadda muka fara kiran ku kuke fitowa, to a fito. To wani mukami da kasan ana yi a Najeriya, ka neme shi ka fito. Allah zai dafa mana, al'umma za su dafa mana, akwai kungiyoyi da za su taimake mu, mu za mu dafa wa kanmu, kuma a shirye muke mu zaɓi junanmu. Sannan kuma kada mu fitar da tsoro, kada mu ga ba za mu iya ba, Allah ne zai iya mana. Kuma mu mun san jama'a gari suna ƙaunar mu, dan mun san ma za mu fi inda za mu fi samun ƙuri'a bai wuce gurin iyayen mu mata ba, da mun san fi kowa ƙaunar mu akan harkar nan duk inda muka je. Saboda haka in Allah ya yarda za mu ba wa jama'a mamaki, mutanen mu su fito, kar su ji tsoro, kar su ga abin da aka yi mana zaɓen ƙananan ko ya furgita su, da Allah su bar wannan labari ne, mu za mu kawo canji da alfarman manzon Allah.
To da fatan Allah ya yi jagora, shirin matasa da siyasa na wannan lokaci ya kammala. A madadin jagoran shirin kuma shugaban sashen al'amuran yau da kullum na wannan gida, Muzammil Ibrahim ya kasai, dukkanmu ƙarƙashin shugaban tashar baki ɗaya, Ahmad Gazali Yakubu, ni da na gabatar, Ahmad Rabiu Ja'en, nake cewa da fatan za mu kasance tare mako mai zuwa a cikin wannan shiri matasa da siyasa.